وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. Za mu tashi ba'ith na nawa? Na 15. To cikin karatunmu na baya, shafi na 32, ba'ith na 11, na fassara muku albazzaz wal khayyat. Bazzaz da cewa aiki na hannu, amma albazzaz asali yana nufin mai sana'a sai da yadi ne. Dama ya ƙara fitowa ƙarara ya wannan tsokacin. To ci gaba. Za mu tashi ba'ith na 11, 15. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الخامس عشر: التفكر في الدنيا وسرعة زوالها وقرب انقضائها، فلا يرضى لنفسه أن يتزود منها إلى دار بقائه وخلوده أخس وأقله نفعا إلا ساقط الهمة، دنيء المروءة، دنيء المروءة، ميت القلب، فإن حسرته تشتد إذا عاين حقيقة ما تزوده وتبين له عدم نفعه له، فكيف إذا كان ترك تزود ما ينفعه إلى زاد يعذب به ويناله بسببه غاية الألم، بل إذا تزود ما ينفعه وترك ما هو أنفع منه كان حسرة عليه.
دنيء الله قال الإمام ابن القيم رحمة الله عليه يتي: الخامس عشر، ba'ithi na 15, wato abin da ke zaburarwa na 15 a wannan jere, abin da in ka kalle shi zai taimake ka wajen ƙara kusantar Allah da kuma nesantar duniya da abin da ke haifar da shagaltarwa a cikinta. At-tafakkuru fi duniya, yin tunani kan duniya, wa sur'ati zawaliha, da saurin gushewarta wur, wa qurbin qida'iha, da kusacin katsewarta da yankewarta. Fala yarda li nafsihi an yatazawwada minha ila dari baqa'in wa khuludihi akhassa ma fiha. Bai kamata mutum ya yarda wa kansa ba, shine fala yarda li nafsi, ai ba ya yarda wa kansa an yi tazawwada, a ce yayi guzuri daga duniya, guzurinsa kawai, kuma ila dari baqa'ihi, zuwa gidan dawwamarsa, a ce guzurinsa da kuma ainihin wato dawwamarsa a khassa mafiya, a ce ya rasa guzuri a duniya sai mafi wulakantuwar abu a cikinta. Kai wa aqallahu naf'an, mafi ƙarancin kawo amfani da ke cikinta shi zai riƙa a matsayin guzuri. To gaskiya ba mai yin wannan fa illa saqitul himma, sai wanda himmarsa ta riga ta faɗi, himmarsa ya sassa ce kawai. Dani'ul muruwa, muruwarsa taɓarɓararriya ce. Me muruwa? Wato abin da ake kira karamci, mutuntaka. In aka ce mutum dani'ul muruwa, to shine wanda baya shayin yayi abin kunya ko ina. Amma mai muruwa zai ji kunya yayi abin da bai kamata ba. Misali, mutum mai muruwa zai ji nauyi a gan shi a tsakar titi yana cizgar tsire daga tsinke a tsakiyar titi. Tare da cin tsire haramun ne, dai ba tsiren sata ba ne. To amma ya dace a tsakiya da shekarunka, gafata malam, kana cizga, kana assalamu alaikum, kana cizga? Kaya ne baba. Raken nan kana tafiya kana sha akan titi, akwai zudda mutunci, tare da ba haramun ba. To mai cikakkiyar muruwa yakan nisanci abin da zai ya kushi Mutuncinsa, ya ƙwarzane masa ƙimarsa, a waye gari muruwa ta sami kasawa.
نعم.
Araftum? To, in ku har haka ne, to bai kamata ba a ce a duniya guzurinka kawai wato wulakantaccen abu ne. Ba mai wannan sai wanda himmarsa ta faɗi, muruwarsa ba ta da kyau. Mayyitul qalb, wanda zuciya ta mutu. In aka ce mutum yana da mataccen zuciya, ai ba ana nufin ya mutu ne gashi nan a kwance likita yana rubuta postmortem, wato bayanan dalilin mutuwa ba shi ba ne mutuwa. Hakikanin mutuwa a duniyan nan, zuciya ta mutu ga barin sanin Allah.
نعم.
Komai lafiyar jikinsa kuwa. An gane ko?
نعم.
Fa inna hasratahu tashtaddu idha ayana haqiqata ma tazawwadahu. Bakin ciki da cizon yatsan wannan mutum zai tsananta a lokacin da ayana ya gani ƙir da muzu, ya ga ƙuru-ƙuru abin da ya guzurin. Tunda ya yi guzurinsa a duniya, ba guzuri da ya na zuwa lahira in ba shirme ba, wal iyadu billah. Wa tabayyana lahu adamu naf'ihi lahu, kuma rashin amfanin abin da ya riƙe na guzuri ya bayyana gare shi. An gane?
نعم.
Fa kaifa idza kana tarka, ko fa kaifa idza kana taraka tazawwuda ma yanfa'uhu ila zadin yu'adhabu bihi. Wane ne idan ya bar neman guzurin abin da zai amfane shi na guzuri, za a yi masa azaba da shi? Ma'ana idan ya bar abin da ya kamata ya riƙe na guzuri, abin da zai amfana da shi, ya riƙe wani abu daban, to da wannan abin za a yi masa azaba. An gane ko? Wa yanaluhu bi sababihi ghayatul alam. Kuma a dalilin wannan ƙololuwar raɗaɗi da cizon yatsa zai fariske shi. Bal kai a jima magana. Idza tazawwada ma yanfa'uhu wa taraka ma anfa minhu kana hasratan alayhi. Ba ma wannan ba, idan mutum ya nemi aiki a duniya na guzuri, abin da zai amfane shi, amma ya bar abin da ya fi wannan amfani, wannan ma tashin hankali ne. Mutum ne yana da dama in ya je kasuwa ya ci riban naira 100,000 take yanke. Amma sai aka ce akwai wani kasuwanci da a daidai wannan lokacin da kake samun 100,000, akwai kasuwancin da za ka samu 500,000 ne a wannan lokacin da kake shagala da 100,000. To kaga 100,000n ai akwai amfani gare shi, amma wanne ne anfa'u, wanne fi amfani? To misali, mai hankali ya yarda ya ɓata lokaci kan 100,000, ga 500,000 a lokaci guda? To haka wanda ya shagala da neman guzurin lahira da abin da ke da ƙarancin daraja, ya mafi yawa. Ka ɗauki misali ko a ilimi ne, kawai shi nahawu zalla kawai iya. Zallan nahawu ko ba ruwan shi, bai san tauhidi ba. Arabiya dai ka same ta, kamar ɗan gidan Zija da Farra'u da Sibawaihi. Amma tauhidi sifir. Ba mu ce Arabiya ta da amfani ba, amma wanne ne anfa'u? Tauhidi. To wannan misali. To malam ya ce, ai ba ma mutum ya yi guzurin abu mara kyau ba, abu mai amfani ma in ya riƙe ya bar al'anfa'u, to kana hasratan alaihi. Haka ɗin zai kasance.
التعليق. الأمر الخامس عشر من بواعث ترك الذنوب سرعة زوال الدنيا وانقضاؤها.
Allahu akbar. Al'amari na 15 wanda ke taimakawa bawa ya kiyayi saɓon Ubangiji, Allah ka kiyaye mu.
آمين.
To shine ya fahimci sur'atu zawali dunya wa inqida'uha. In ka kawo wannan, ka duniya tana fa da saurin karewa. Fiw ta tafi. Ka ɗauka kamar jiya muka yi Ramadan, bai kai wata ɗaya yanzu ba. Kamar jiya muka yi Juma'a, za ka ji ta sake zuwa. Shi kan maka mai saurin gujewa duniya da kuma ainihin tafiyarta, gushewarta. Na'am.
فالحياة الدنيا سريعة الانقضاء. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا، أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها.
Allahu akbar. Malam ya ce ita rayuwar duniyar nan fa wallahi mai saurin karewa ce, kamar yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mali walid duniya, to ni duniya me ɗan da ita ne, nani ina ita, kaji fa, mali walid duniya, me ya shafe ni da duniyan nan, ko da kuma a ciki ya rayu sallallahu alaihi wasallam. Eh to ai ita gada ce ai zuwa inda za a tafi. Ita kamar examination hall ce ai, ɗakin jarrabawa ne. Rubuta takardan a nan, karɓi script a can. Haka duniya take. Ta haka ce dan me zan ɓata lokaci a kanta? Mali walid duniya, ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara. Yo aini misali na a duniyan nan kamar wanda ya je yana kan tafiya sai ce bari na huta a gindin bishiya, kuma ga tafiya a gaban shi. In ka fahimci wannan misali, haka manzon Allah ya buga misalinsa da rayuwar duniya. Karakibin istadhall. Yau mutumin da zai tafiya misali daga nan Kano kaddara zuwa Japan a mota, kuma sai je ya shagala a Lagos ya ta bacci. Yau me aka yi ma tukun? Japan aka ce fa? Wannan misali ne. To ya ce haka duniya take, ba lokacin da za a tsaya ma a shagala ba ne, gidan cin kwakwa ne duniya. Sun ce al-yawmu amal bila jaza wa gadan jaza bila amal. Yau a yi aiki tukuru, al-yawm amal bila jaza, gadan kiyama in ta tsaya ba a buƙata aikinka, ba a buƙata ga wurin aikin a nan ba ka yi ba, bai yi ba. A'udhu billah, Allah kyashe mu da wannan. Da haka ya ce haka duniya take. Ya zauna a gindin bishiya, thumma raha, sannan ya tafi, wa tarakaha, ya barta. Wannan hadisi akhrajahu Tirmidhi cikin jami'insa ko hadisi mai lamba 2377, da Ibn Majah al-Qazwini a cikin Sunan hadisi mai lamba 4100 da ainihin tara. Albani ya inganta cikin sahiha wato lamba 400 da kuma 70 da nawa ne takwas. Ci gaba.
فإذا تفكر الإنسان في سرعة زوالها وأنها مع ذلك دار ابتلاء وامتحان، يتيقن أن إضاعة الوقت في هذه الحياة القصيرة فيما لا ينفع من الخسران المبين، فضلا أن يضيع وقته في المعاصي التي ستكون وبالا عليه يوم القيامة.
نسأل الله السلامة والعافية.
ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل.
فإذا تفكر الإنسان، إذا متن يي tunani fi sur'ati zawaliha, wajen saurin gushewar duniya, tana sauri wur wur wur. Idan mutum ya tafakkuri akan wannan, wa annaha ma'a zalika darubtila, tare da saurinta kuma gidan bala'i ce, gidan jarabawa ce. Dan ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dan ya jarrabe ku. To gidan ibtila ne, wamtihan da kuma gwaji. To idan mutum ya san wannan, tayaqqana anna ida'atal waqti fi hadhihi al hayat al qasira fi ma la yanfa' min al khusran al mubin. Wanda duk ya fahimci wannan, to zai sakankance cewa ashe tozarta lokaci a wannan rayuwa yacca kurkura cikin abin da ba zai amfane shi ba. Saboda in ma ka ɓata lokaci cikin abin da yake mai amfani, ai ba ɓata lokaci ba misali. To amma cikin ɓata lokaci fa, misali sai ya awa 3 wajen karta, wajen lido, wajen kallon fina-finai na banza, wajen ɓata lokaci akan ƙwallon ƙafa, har a kira sallah ba zai iya tashi ba. Hadha huwa al-khusran al-mubin. Ɗaya yake da wanda zai ɗaga ya ilmantar da addini, ya karantar, ya ja zuwa ga hanyar kirki, ya ciyar da alkhairi, ina marayu ya taimaka musu, ina yara 'ya'yan baiwa da aka mutu aka bar su, na ɗauki nauyin ciyar da ku. Hal yastawiya ne mathala? Ba ɗaya suke ba, ba ɗaya suke ba. Saboda haka ya jama'a, mai hankali baya tozarta lokaci cikin abin da ba shi da amfani. Yawwa, to Ya zamanto ya ɓata lokaci cikin rayuwa yar cakurkura, yar gajera, fi ma la yanfa min al-khusr, yana daga cikin babbar hasara. Fadlan an yudayyi waqtahu fil ma'asi, ballantana kuma shine fadlan, ballantana a ce ya tozarta lokaci cikin sabo, allati satakunu wabalan alaihi yawm al-qiyama, sabon da zai kasance bala'i akan shi ran tashin alqiyama. Walidhalika, saboda haka ne, yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun fi dunya ka annaka gharibun, ya kai mai hankali ka zamanto a duniya kamar gharib. Inda zan tambayi yan uwa masu kallon mu in ce menene bambanci tsakanin gharib da dhaif? Dhaif bako, gharib fa bako. Me bambanci? Suka ce bambancin ai daga sunan za ka gane. Dhaif shi dan gata ne, dan yana da diyafa, daga naka ce dhaif, yana da diyafa, yana saukowa gari akwai masu tarban shi, akwai gidan da zai sauka, akwai abinci, ba shi da matsala. Shi zaka ce da shi dhaif. An gane ko? Shi zaka ce falyukrim dhaifahu. Amma gharib miskini ne, ba wanda ya sani, yana da ghurba. Innal ghariba lahu halun yuraqu lahu. Gharib shine mai saukowa gari ba shi da kuɗin hotel, ya kwana a gindin bishiya saboda maskana, ba shi da gun zama. To sai aka ce a duniya kar ka zama kamar dhaif. In ka zama dhaif kana da gun zama kenan. Ku kalli hikima fil kalamin nabawi, ka zamanto ka annaka gharib. Ai ai ka annaka, ai kamar kai wato gharib. Da turanci me zaka ce? Stranger, the guest. Guest shine dhaif, amma stranger shine ke watan garariya, bai san kowa, miskini. Araftum? To da haka ya jama'a sai ce a duniya ka zamanto ka annaka gharib aw abir aish sabil, ko mai ƙetare hanya. Yanzu wanda zai ƙetare kan titin Maiduguri Road ɗin nan ga motoci, kana dama ka tsaya kana tsakiya ka ce eh yanzu ƙarfe kaza a tsakiyar titi? La, cikin sauri zaka ƙetare misali. To haka ake so duniya ka zamanto kamar ka annaka gharibun aw abir sabil, ko mai ƙetare hanya. Mun faɗi makharajin wannan hadisin? To shikenan. Wannan hadisi wanda ya fitar da shi, na'am, shine Imam Bukhari a cikin sahih ɗinsa, hadisi mai lamba 6416.
وذلك أن الغريب وعابر السبيل لا يعلق قلبه بشيء في بلد الغربة.
Kaji magana ta fito ko?
بل قلبه متعلق بوطنه الأصلي.
Allahu akbar.
وإنما همه في سفره أن يقضي حاجته ويرجع إلى وطنه.
Dalili da ai sa aka ce gharib, wa dhalika li anna al-gharib, domin shi fa al-gharib ba ad-dayf ba, da kuma abir sabil mai ƙetare hanya, to su waɗannan la yu'alliqu qalbahu bi shay'in fi balad al-ghurba, zuciyarsu ba ta rataye da komai a garin da suka zo. An gane? Amma daif na gaya muku yana da liyafa, zai kai ziyara wuri kaza, za a yi masa daba. Amma shi gharib da ya zo Allah Allah yake ya ƙara abin da ya kawo shi ya koma gida. To haka ake so ka zama a duniya. Duk za mu koma inda muka fito, mu 'ya'yan ƙasa ne. Allahu akbar. Don haka wanda ya mu ya faɗa ya ce mina khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha, haƙuri guda huɗu, minha ƙasa, wa fiha ƙasa, wa minha again. Me ake nufi? Ƙasa, fiha tahyun wa fiha tamutun. Duk me ƙasa. Shi yasa ya ce khuliqtu min at-turabi fasirtu shakhsan ta'allamtu al-fasahata fil khitabi wa udtu ila at-turabi fasirtu fihi ka'anni ma khuliqtu min at-turabi. Yace ni khuliqtu min at-turabi, daga ƙasa aka halicce ni, fasirtu shakhsan, har na zama mutum, ta'allamtu al-fasahata, har na koyi azanci da fasaha, fil khitab, wajen magana. Can wa udtu ila turabi, sai aka maida ni zuwa ga uwattawa, fasirtu fihi, na kasance cikin ta shiru, ka anni ma khuliqtu min at-turabi, kamar ba a yi ni ba. Ya wannan magana ba haka take ba? Haka take ai. Ya Allah, Allah ka samu dace.
Saboda kamalin ke cewa wato wa innama hammuhu fi safarihi an yaqdi hajatahu wa yarji'a ila watanihi. Shi dududun burinsa kawai ya biya bukatarsa inda ya je, ya koma garinsa da ya fito. Wannan magana ka samu cikin Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alai, mujalladi na 11. Mun samu kammala ba'ith na 15. Alhamdulillah, ci gaba.
قال الإمام ابن القيم رحمه الله: السادس عشر: تعرضه إلى من القلوب بين أصبعيه، وأزمة الأمور بيديه، وانتهاء كل شيء إليه على الدوام، فلعله أن يصادف أوقات النفحات كما في الأثر المعروف: إن لله في أيام دهره نفحات، فتعرضوا النفحات.
Ci gaba.
واسألوا الله أن يستر عوراتكم.
Allahu akbar.
ويؤمن روعاتكم.
Ya Allah.
ولعله في كثرة تعرضه يصادف ساعة من الساعات التي لا يسأل الله فيها شيئا إلا أعطاه، فمن أعطي منشور الدعاء أعطي الإجابة.
Dole.
فإنه لو لم يرد إجابته لما ألهمه دعاءه، كما قيل: لو لم ترد نيل ما أرجو وأطلبه من جود كفك
ما أودتني الطلب.
الطلب.
أي نعم.
ولا يستوحش من ظاهر الحال، فإن الله سبحانه يعامل عبده بمعاملة من ليس كمثله شيء في أفعاله كما ليس كمثله شيء في صفاته، فإنه ما حرمه إلا ليعطيه، ولا أمرضه إلا ليشفيه، ولا أفقره إلا ليغنيه، وما أماته إلا ليحييه،
جل جلاله، الله أكبر. ولا أماته
إلا ليحييه، وما أخرج أبوابه من الجنة وما أخرج أبويه من الجنة إلا ليعيدهما إليها على أكمل حال.
أبويه يا سلام.
كما قيل: يا آدم لا تجزع من قولي لك اخرج منها فلك خلقتها وسأعيدك إليها.
الله أكبر.
فالرب تعالى ينعم على عبده بابتلائه، ويعطيه بحرمانه، ويصحه بسقمه، فلا يستوحش عبده من حالة تسوءه أصلا إلا إذا كانت تغضبه عليه وتبعده منه.
Subhanallah. Wato yana karatun nan sai nake waɗannan wani kalmomi ne waɗannan ne. Tsadansu ya kai tsada, kyawunsu ya kai, balagar ta kai, ƙwarewar ta isa, kuma suna ɗauke da tsabagen mai da lamari zuwa ga Allah. Yana karantawa sai nake tuna halin da ake ciki na wannan coronavirus ɗin. Ina ma zukata su koma zuwa ga mahaliccin kowa da komai. Ku ji me yake cewa a matsayin wato ba'ith na nawa? 16. Ya ce daga cikin abu na 16 da ke taimaka maka nisanci saɓo, ka samu fadagun Ubangiji, ta'arruduhu ila manil qulubu bi ko? Ila manil qulubu bayna usbu'aihi wa azimmatul umuri bi umuri bi yadayhi. In ka ce ta'arrud, wato yin ƙoƙari domin kai kacibis. Malamai sukan ce akwai lokacin da bawa kan yi kacibis, lokacin da Allah ke buɗe ƙofar rama sai ka dace. Yau ai ko a rayuwa mutum kan yi dace, ba samu haka? Wata ran mun zo muna tafiya a mota, muna cikin sauri, muna zuwa daidai ba da wuta, ba mu hango wannan jabba koriyar muka hango. Sai abokin tafiya ya ce, oh Allah ka sa ko a lahira haka. Wato ba a nuna wato mai jangoron ba da danjar duk babu ba a gani ba. Ana zuwa kawai kamar ce da ko udkhulu habi salami na mene.
To shine misalin ta'arruf. Bawa ka sani Allah yana baje alkhairai masu tarin yawa, akwai kuma na musamman. To ka yi ƙoƙarin ka dace da irin wannan lokaci na yin kacibis, shine ta'arruf. Araftum? To sai malam ke cewa ta'arruduhu, yin kacibis da dacewa zuwa ga wanda a tsakanin yatsunsa ne dukkanin zukatan bayi suke, yana juya yanda yake so, wanda ragamar al'amurra duk a wurinsa suke. Wantiha'u kulli shay'in ilaihi ala dawam, komai ya je ya dawo, idan ya je ya dawo a wurinsa dai dawon zai ƙare. To wanda ke da wannan yanayi, to yi ƙoƙari ka dace da ka cibis ɗin alkhairinsa. Fala'allahu an yusadifa awqatin nafahat, la'alla bawa in yana kintatan lokaci ya dace da lokacin tuɗaɗowar alkhairan uba, shine annafahat. Allah yana da nafaha, wato busowa ta alkhairin Ubangiji, feshin alkhairi. An gane ko? Me yasa aka ce lokacin shan ruwa akwai nafaha ta Ubangiji? In kai azumi, in ka ɗora goshi a ƙasa akwai nafaha. In kai rashin lafiya ka tashi daga ciwo, muddin ka sallama ma Allah, akwai nafaha. Domin ana tunani cututtukan ka nan da ka samu da ka warke, ana sa rai zunuban sun faɗi. Araftum? Tsayuwa Arfa, shan ruwan Zamzam. To lallai idan bawa yayi musadafa ya dace da irin waɗannan lokuta, to zai samu alkhairi ƙwarai da gaske. Kama fil athar al ma'ruf, kamar yadda bayani ya zo cikin al'athar, wato riwaya wadda take sanayya sananna, inna lillahi fi ayyami dahrihi nafahatin. Ubangiji a cikin kwanukan zamunansa yana da nafahat, wato alkhairai masu taɗaɗowa na musamman, na musamman. Lailatul Qadr lokacin nafaha ne, saukar rahama, shi yasa aka ce kar ka yi bacci. Har aka ce ma hikimar ɓoye mana daren, ba a ce da mu ranar kaza ba ne, aka bar shi kawai yana kai kawo a daren cikin kwanaki 10, saboda lokacin da nafaha za ta sauko. Yanda muke da rauni, inda mun san kaza ne sai mai tabbacin mu, sai lokacin mu wanke kafa mu je masallaci, mun zama salihai kenan misali. Sai aka ɗauke, ku ci gaba da zabari, ku yi farauta. In dai mai farauta kifi yana ta wahala ya sa komi bai samu ba, kai ba za ka nemi kifin lahira ba kenan misali. Araftum? Yake cewa fata'arradu li nafahatihi, ku yi maza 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 ku je ku yi ƙoƙari ku kintaci nafaha, wato tuɗaɗɗen alkhairin Ubangiji. Was'alullah, na'am.
Sai nan wurin lina fati sai na karanta alif da lam ne wurin.
Me kace?
Yasa ni mamakin sanya alif da lam kuma ga ha'u damir a kai.
Ina ne?
Sai ce fata'arradu nafahati.
Fata'arradu li nafahati, eh, li nafahati ko? Allah mun din lamene ne?
Lil illa.
Fata'arradu li nafahati. Allah
Ikhtisas.
Fata'arradu li nafahatihi تفيد القصد، تفيد الطلب، لام الطلب kenan ai. An gane ko? Yawa. Kuma kana iya cewa lil illa ne. Ai ana ata'arrad li ay min ajl nafahatillahi rabbil alamin. Hada take da ainihin at-talab, abin da kake buƙata ya tabbata. Araftum? Was'alullaha an yastura auratikum. Allahu akbar. Lalle ku roki Allah ya suturta al'aurarku. Wallahi yan uwa, abubuwan da mukan yi a fili da ɓoye na rashin kyauta ma kai, da Allah na keta alfarmanmu da magana ta ƙare. Kalli abin da al-Imam al-Qahtani yake cewa. Yace wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani. Yace wallahi wala a'radu anni wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamatin bihawani. Yace da mutane sun san mugun halina a ɓoye, da sun guje ni, da sun ƙi min sallama. Lakin satarta ma'ayibi, sai dai Ubangiji kasurta ni ne.
Falakal mahamid. Shi yasa yana daga cikin addu'a ka ringa cewa Allahumma astur aurati wa amin. Ya Allah, ka rufe shame ɗina, tsorona da nake ji ka rufe. Babu wani wanda ya isa ya ce ya fi ƙarfin wannan addu'a. Idan mun tsoron me yake da shi, alayhi salatu wassalam. To shine malam ke cewa ku nace ma roƙon Allah ya suturta al'auranku, wa yu'ammina rawatikum, ko ya kuma aminta firgicinku da razaninku. Ya Allah, muna roƙonka ka aminta tsoronmu game da coronavirus, ya Allah. Ba komai ba ce, cakurkura ce, halittanka ce Allah. Allah ka fita. Mu inda muke gode ma Allah mun fi kafirai kenan. So in suka razana babu na tafi. An gane ko? Saboda kafirai la maula lahum. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. To kai da kake da maula, ni'mal maula wa ni'man nasir, sai kuma ka rikice, ka abauce, hankali tashi. Ɗau duk matakin da zaka ɗauka, amma ka sani ultimately komai a hannun Allah ta'ala yake. To Allah ka aminta tsoron mu kan wannan fitina da sauran fitinu gaba ɗaya. Wala allahu fi kathrati ta'arrudihi yusadifu sa'atan min as-sa'ati allati la yus'alu Allahu fiha shay'an illa a'tahu, faman u'tiya manshura ad-du'a u'tiya al-ijaba. La'alla a dalilin yawaita tashi yana zabari, yana farautan lokacin yayi kacibis da lokacin da Allah ya keɓe amsa addu'a ne. I ƙwarai kuwa. Irin lokacin da la yus'alullahu, ba za a taɓa roƙon Allah a wannan lokacin ba fa, shay'an, wani abu. Ko? Illa a'tahu. Yace la yus'alullahu ne? Sai ce shay'un? Ya kamata ya kasance shay'un ne. Aza mushkil ƙwarai da gaske. Ku gyara. La yus'alullahu fiha shay'un. Ba za a roƙi Allah wani abu ba face Allah ya bayar. Allah ka samu dace da ka. Sai ce faman u'tiya manshura addu'a. Duk wanda aka bashi buɗaɗɗiyar takarda, aka bashi open check na Ubangiji. Shine manshur. Allah ya buɗe. Allah ya saki ainihin cekin alkhairi ya ce ya baka. Wanda albarkacin addu'a aka bashi buɗaɗɗiyar takardar amsa addu'a, to ai u'tiyal ijaba. An riga an bashi ijaba. An gane? Ku sani, a Samarkandi yana cewa duk wanda aka bashi abu shida, Allah ba zai hana masa abu shida ba. Shine 6 for 6. Yace man u'tiyal du'a lam yuhram al ijaba. Duk wanda aka bashi yawan addu'a, to wallahi Allah ba zai amsa masa ijaba ba. Ya kuma kafa hujja da aya ta 60. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kenan wanda aka bashi du'a za a bashi ijaba. Abu shida, ba sai na kawo su ba, na faɗi da mahallin shahid ɗin. Sannan kuma sai ce fa innahu law lam yurid ijabatahu lama alhama du'ahu. Domin da Allah bai ma yi nufin ya amsa maka ba, da bai kimsa maka addu'ar ba. To kafiri na roƙon Allah ne? Ba roƙon Allah ai. Tun da har ya kinsa maka, ya Allah ka bani kaza, to yana son ya baka ne. Ka ji wani irin fiƙihu fa. Saboda shi karimi ne. Ma gharraka bi rabbikal karim. To tunda har ya kinsa maka addu'a kuwa, to lalle ko baka zai. Sannan kuma ya ce, kama qila, misali ai an faɗa cikin hikima, ana gaya ma Allah ne cikin ladabi. An ce, law lam turid naila ma arju wa atlabuhu min judi kaffika ma awwatani talaba. Ku haddace wannan baiti. Ya Allah, law lam turid, da baka nufe ni da naila, samun, ma arju wa atlabuhu ba. Ya Ubangiji, da baka nufe ni da samun abin da nake kwaɗayi ba, min judi kaffika, na daga tuli tarin kyautar da ke hannunka, ya Ubangiji, ai ma awwatani talaba, ai da baka saba min da roƙonka ba ai. Kun gane ko? Wato tunda har ka kinsa min roƙonka Allah, ni na yadda kawai zaka amsa min ne.
Kuma ka amsa ɗin, ka biya bukatun. Ba lallai ba a tunanin ɗan adam mai rauni mai kasawa. Araftun? Wala yastawhishu min zahiril hal. Akul akul kada mutum ya washi, ya washi, kun san washa? Mutum ya samu ƙwansara a zuci, ya samu wato kamar wato kewa. Ai ni to anya a irin wannan yanayi kana jin san biyan buƙata shine wahash kenan. Kar mutum yayi wannan. Abin da ya bayyana a fili na kaza kaza kada taɓa damunka. An gane ko? Eh, fa inna Allah, domin Allah matsarkakin sarki, yu'amilu abdahu bi mu'amalati man laysa kamithlihi shay. Allah yana mu'amala da bawansa ne irin mu'amalan fa wanda ba wanda ya shi ne. Waye ya Allah? Ina ya Allah? Babu ya Allah. Fi af'alihi. Kama laysa kamithli shay'in fi sifati, kamar yadda babu abin da ya kama da Allah cikin sifarsa. Ko? Allah shi daga cikin sifarsa shine me? Al-alim. Ku sani kuma a ƙa'ida Allah sifa ne, amma ba duk sifarsa suna ba ne. Kun san wannan ƙa'idar? Duk sunan Allah sifa ne, amma ba duk sifarsa ba ne suna. Kaif? Allah ya ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Kenan sunan Allah al-awwal, dan ya kira kanshi. Al-zahir ya kira kanshi. To kenan yana da awwaliyya tasa, sifarsa. So duk suna tana baka attribute, amma ba duk attribute ba ne sunan Ubangiji. La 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 la, sai zama sabo. Da haka suka ce babin sifa ya fi babin suna yawa. Misali, Allah ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Wa ja'a, Allah ya zo. Ashe ya sifata kansa da zuwa. Sai kuma ka ce Allah shine alja'i, Abdul Ja'i? La, ka bar shi da sifan ya zo, amma ba sunan shi ba ne alja'i. Laysa kullu sifa ism, lakin kullu ism sifa. Ba ku gane ba ko? Wa yamkuruna, kace Allah shine almakiru, Abdul Makir? Ba faɗin haka. Da sauransu misali. Libanna, karka ce sunan Ubangiji Algalibi, Abdul Ghalibi, bai faɗa ba. Wa huwa khadi'uhum, sai ka ce al-khadi? La. To da haka suke ce sifa ba ta kasancewa suna, amma duk suna sifa ne. Araftum? To Allah ta'ala shi ke da ainihin babu wata sifa da wanda ke da sifa irin tasa jalla jalaluhu. Fa innahu ma harramahu illa li yu'tiyahu. Ubangiji, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi bai hana bawa bukatarsa ba sai dan ya bashi finally. Kai ta addu'a, ce to Ubangiji, kar ka ɗebe ƙauna. Sam, rashin biyan buƙatar nan, adireshin buƙatar na zuwa ne tabbas. Bi sharti an takuna min Allah ta'ala. Da sharadin imani. To me naka na damuwa? Kaji mutum ya ce, wallahi malam, wani abu ya ban tsoro. Wani ake gaya min wai ko balarabe ne ko irin mutane mazauna Makka ne. Wai ya zo Kano neman magani. Sai magani ka je ko ina mana, amma magana ce take da ban tsoro. To na kewaye Ka'aba, na yi ta yin ɗawafi, ban san biyan buƙata ba. Bari in zo nan. Haka kalam mu'min? Ban ce da kai neman magani, je ka nemi magani ko ina mana. Ai an ce magani, ai magani ne, ma'anar magani ke, in ji Bahaushe. Je a yi magani, daga nan aka ce magani ai. So ka je ko ina. Amma da irin wannan magana sai haifar da makafirci ai. Araftum? To Allah ya kiyashe mu. Saboda haka ya jama'a, Allah bai hana bawa ba sai dan ya bashi, da sharaɗi in akwai imani cikakke game da Allah ɗin. Wala amradahu illa liyashfiyahu. Allah bai bashi rashin lafiya ba sai fa dan ya bashi magani. Wa idza maridtu. Allahu akbar. Saboda haka duk wani tsananin ciwo menene? An yi. Duk tsananin ciwo an yi. Amma babban likitanmu shine Wahidul Ahad. Ko likitan da muke zuwa ya mana diagnosis, ya ɗauki ainihin BP, ya ɗauki temperature, ya ɗauki YY, Ai sababi ne ai, domin an sha samu likitan ciwon da yake treating ciwon kuma ya kashe shi. To sai mai rage kuma? Saboda haka Ubangiji bai sa mutum rashin lafiya ba sai dan ya warkar da shi. Ya Allah ka warkar da mu, ya Allah ka azurta mu, ya Allah ka ba mu. Wala afqarahu illa liyughniyahu. Allah bai fa sai dan ya wadata shi. An gane ko? Wala amatahu illa liyuhyihu. Haka kuma Allah bai kashe bawa ba sai dan ya raya shi. Waɗanda ke kabari yanzu za a raya su. Mu ma da ai matattu ne. Kun san da wannan? Mutuwa biyu ce, rayuwa biyu. Duk mutum sai ya bi duniya guda biyar. Farko, kafin yaro ya zo duniya, wannan yanzu kaddara misali cikin ka je ka samu wani saurayi ya yi aure yau, matar ta tare yau, me ake tsammani? Za su haihu. Kuma sai suka haihu. To kafin a haifi ɗan ɗan, to babu madalla. To kowa sai da ya babu cikinmu, kowa sai da ya zama babu. To suna kiransa alam ne ko the world of nonentity. Ƙur'ani ya faɗa, hal ata ala al-insani hinun min ad-dar lam yakun shay'an, babu kai. Kaifa tafun law kuntum amwatan fa ahyakum. Saboda haka duniya ta farko da kowa sai da ya bi shine alamu dharr, mutuwar farko kenan, duk sai da muka mutu ai. Can sai mahaifinka ya ga mahaifiyarka a samu aure, Allah ya rubuta rabo, sai ka tashi daga alamu dharr sai ka zo alamun rahim, mahaifa, sai a samu cikin conception. Ko ya ce wa nuqirru fil arham ma nasha, muke tabbatar da abin da muke so cikin mahaifa. Kaga alamu dhar, alamun rahim, can kuma sai alamul bala'i. Duniya cin kwakwa ita ce wannan ai alamul ibtila. Dan ya ce liyabluwakum. Can sai ka bar alamul ibtila. To kuma a alamul ibtila kana da kwanaki biyar: yawmun mafqudun, yawmun mashhudun, yawmun mawrudun, yawmun maw'udun, yawmun mamdudun. Su biyar: mafqudun, mashhudun, mawrudun, maw'udun, mamdud. Kuma dukkanin waɗannan masu daldal a ƙarshe guda uku suke shaping ɗin rayuwarka. Mafqud, ran da ta wuce; mashhud, wanda kake cikin zu; mawrud, the upcoming day mai zuwa; maw'ud, ranar mutuwa kenan; mamdud, ran kiyama, dan mai kakkiya ce ba ta da iyaka. Ya Allah, saboda haka alamu dhar ta wuce, alamun rahim duk mu wuce ai, yanzu na cikin alamul ibtila, sai alamul barzakhi. Dan ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila menene yubathun. Barzakh kabari kenan. Daga nan kuma sai alamun nashri, wa ilaihin nushur, za a tashi daga kabari. Ita kanta duniya ce mai zaman kanta, Allah kaɗai san yanayinta. Allah ka ba mu dace. Sai alamul mahshar, congregation, assembly, nan da duk za a haɗu a taru gaban Allah. Daga nan sai alamul hisab, takadu za su tashi ta tsayar, wani da hannun dama, Allah ka samu dace, wani da hagu. Daga nan sai alam guda biyu, imma alamun na'im ko alamun naqim, duniyar aljanna bayan hisabi. Namu kenan da yardan Allah ko mummuna abin nan. Wasu sun kara da alamun sirat, sai an bi ta sirati, shi kansa bidiri ne mai zaman kanshi. Dan ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika menene hatman maqdiya. Waɗannan awalim, yan uwa, duk musulmi fa ya kamata ya san da su, suna nan tafi. Ina saboda kada mutum, wato Ubangiji bai raya mutum ba, bai kashe shi ba kai, sai dan ya raya shi. Shi yasa kafirai da suke inkarin mutuwa ba su da hankali, ba su da hankali. Wama akhraja abawaihi min aljannati illa liyu'idahuma ilaiha ala akmal menene halin. Allah bai fitar da uwa da uban sannan guda biyu ba, su wane ne? Adam da Hawwa.
Allah bai fitar da su daga aljanna ba sai dan yana son ya sake mayar da su aljannan ne a yanayi mafi cikar hali. Kama ƙila, ai misali ana cewa, ya Adamu, ya kai Annabi Adamu, la kar ka damu, ko da dai Allah ya fitar da kai daga aljanna, kwantar da hankalinka, eh, kar ka yi raki saboda Allah ya ce da kai ukhruj minha, falaka khalaqtuha, ai dan kai na halice ta ita aljanna, wa sa'u'iduka ilaiha, zan mai da kai cikinta. Shi an zo duniya kawai wato ainihin jarrabawa ce. Suka ce shi yasa ai farko ma Allah cewa yi inni ja'ilun fil ardi, asalin abin dama ƙasa za a yi, to amma sai aka bi ta aljanna saboda a samu irin scenario na jarrabawa, a zo a ci kwakwa, a gamu da jarraba a rayuwa, ka yakushe ni in yakushe ka, ka ɓata min ɓata maka. Nan ake gane ba a sanin mace tuwo sai miya ta ƙare, saboda za a koma kuma. To Allah ka samu dace. Farrabbu, ka karanta? Farrabbu ta'ala yun'imu ala abdi bibtilai. Shi Allah maɗaukaki fa kaga yakan yi ma bawa ni'ima da bala'insa, sai jarrabe ka. Ko? Ai kaga za ka ga mutum da ya fi kowa haziƙanci da ilimi, amma da kyar yake samun abin da zai sa a baki. Allah baya son shi ne? Kaga tantiri kintinkirin matsiyaci mai ma Allah tawaye yana wurgi da su. Oh, Allah mai iko. Shi ne Imam Shafi'i ke cewa, wa min ad-dalili ala al-qada'i wa kaunihi bu'sul labibi wa tibu aish al-ahmaqi. Wa min ad-dalili ala al-qada'i wa kaunihi bu'sul labibi wa tibu aish al-ahmaqi. Yana daga cikin maka da al-qada, hukuncin Ubangiji, bu'sul labibi, kaga mutum haziki da kyar yake samun naci. Wa tibu aish al-ahmaqi, kaga garan homatsi yana fantamawa. Shine ahmaq ya misali. To da haka misali, dan misali wani yana sabo, yana da duniya, to kuma sai me? Sai me? Kada wani taɓa ruɗin ka sam. Ubangiji samun duniya ba shi ke saya wa mutum fada agun Allah ba. Wa inna ma bittaqwa. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Saboda haka ya jama'a, Ubangiji yakan yi ni'ima ga bawa ta hanyar jefa masa bala'i. Wa yutihi bi hirmanihi, yakan hana shi, yakan bashi amma ya hana shi tukun. Misali, hikima Allah na da yawa, domin ka ɗanɗani zafin rashi, ta yadda in an baka marashi in ya zo sai ka bashi, sai ka ci dama ai ma haka nake ada. Wa yusahihu bi saqmihi, Allah kan bashi lafiya ta hanyar jefa masa ciwo. Muna roƙon Allah duk musulmin da ya kamu da wannan ciwo na coronavirus, to ya zamanto hanyar samun lafiya ne gare shi. Kai hatta ma kafiran su samu lafiyan dan su musulunta. Eh na'am, dan musulunci na da yalwar zuci. Fala yastawhish abduhu, haka ne kuwa? Ko dai fala yastawhishu ya halatta, ko fala yastawhish duk sun halatta. Idan ka ce fala yastawhishu ya zama nahiya ko nafiya? Fala yastawhish ya zama me? Nafiya. Bisa dalilin me? Aljazmiyya. Dala aljazm lam aljazma wala la lam an-nahi. Fala yastawhish ko fala yastawhishu nafiya. Ma'ana har ma hanin ya kai ana maga kar ka zamanto haka. Kun gane ko? To kada mumini ya kwansaru, wato ya zama cikin wani kewa, ya ɗebe haso daga rahamar Ubangiji. A'a, min halatin tasu'uhu aslan, saboda wani yanayi da ya samu kansa. Shi yasa idan ka dubi statistic, alƙaluma na masu kashe kansu a duniya, wallahi na musulmi ɗan kaɗan ne, in ma akwai. Tarihin mutum ya rataye kanshi ya mutu saboda baƙin ciki an sha samu ƙasashen musulmi a ƙasashen kafirai. A 2008, ku tuna yau shekara 10 sha wani abu, lokacin da aka gamu da abin da ake kira economic tsunami, bankuna suka ta karyewa a duniya ɗin nan. Wala sai ga ɗaki yana ta kuka, sai ɗau bindiga duk ya kashe 'ya'yan shi gaba ɗaya. Kwarai? Sai shi ina zai jure talauci? Gara duk su mutu.
Ba shi da imani. Ba shi da imani. Na karanta wani rahoto na wani ƙwararre a garin Wuhan, inda corona ta faru ɗin a China. Ya ce mace ce bala'in ya kai mata bala'i, ta ce da shi, "Ka kashe ni in huta." Ta wuce shekara 60. Sai ce a wannan lokacin da na nuna rashin tausayi, na ɗau bindiga na harbe ta. Saboda wai bala'in ya ishe ta kawai, ta rasa za ta yi. Kaifi akhil karim. Allah ne baka ita, baka da iko ka kau da ita. In ka za ka tsaya da bala'i gaban Ubangiji, ka bar mai duka ya ɗauke ta lokacinta. Ka bari ya ɗauke ta lokacin da yake so. Da wanda ya kashe kanshi, da wanda ya kashe wani, sun buɗe ma kansu ƙofar bala'i. Da haka ne suke cewa mai kisan kai ya ce, "Law sabara al-qatilu lamata al-maqtulu." Da mai kisa ya yi haƙuri, da wanda aka kashe ma zai mutu, sai a ce ya mutu. Amma tun da ka zama causality, causative agent, kai ne dalili, to bala'i kenan. Law sabara al-qatil, ايش؟ Lamata al-maqtul. Rabbi sallimna min al-uyub. Sai sharhi ko? Ka karanta ta'liqin? Na'am. Saboda haka kada bawa ya ɗaya shine yastawhish daga halin da yake ciki na takura. Illa idza kanat tughdibuhu alayhi. Illa idza kanat tughdibuhu alayhi. Sai dai idan wai yana fishi da jarabar Ubangiji ne akai. Ko kuma tana nesantar da shi gabarin Allah. Kuma kana gane wannan daga bakin mutane fa? Wallahi mutum ya mai da hankali. To ni na rasa yadda zai da wannan ciwon. Na yi ta addu'a. Me yake cewa kenan? To wannan ana kiransa asbabu tasakhut. Duk wanda ya samu takura, wai har yana kai ma ɗan adam kuka. To Allah kake kai ƙaransa? Lokacin da kake kai kawo cikin ni'imar Ubangiji duk baka sani ba? To mumini ya kiyayi lafazin da Allah fa zai kama shi da shi. Samu Allah, rashi Allah, lafiya Allah, cuta Allah, wa hakaza. Hana lokaci. To, ba mu karanta ta'aliki ba, ko mun karanta? Da lokaci yayi, sai mu tsaya haka. Wannan shine zan la'alla in da sauran lokaci sai mu Allah ta'ala ya yarda da mu, ya karɓa mana ayyukanmu, ya azurta mu da fahimtar daidai da aiki da daidai, ya ba mu lafiya daga wannan annoba. Waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah, Allah ya ji kansu. Wannan majalisi Allah ya masa albarka. Alkhairi irin wannan ya ci gaba da ɗorewa, kuma in ya ɗore Allah ka ba mu ikon samun lada da alkhairinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.